Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan fili namu na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda muke tattaunawa da Malam Mustapha akan matsayin Yazidu a wurin Ibn Taymiyya. To, ala gafarta malam, mun ji abubuwan da kuka faɗa. To in akwai wasu ƙarin wasu abubuwa ɗin kafin mu je ga tambayar gaba.
Na'am, Malam Anas, muna nan dai a cikin wannan Minhajin Sunna a mujalladi na 4.
Na.
Kila ya karanta ibara din kila saboda muna da abubuwa da yawa, ga lokaci yana tunkarin.
To.
A cikin Minhajin Sunna ɗin nan, shafi na 320, wanda Ibn Taymiyya ya kawo wani abu mafi girma wanda yake magana cewa wannan ruwaya din da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yake magana cewa addini ba zai tabbata ba har sai khalifofi guda 12 sun tabbata. Sun zo waɗannan khalifofi guda 12. Wannan ruwaya da ta fito a cikin Sahih Muslim, Ibn Taymiyya yake cewa waɗannan khalifofin na farko Abubakar, Umar, Uthman, Ali, khulafa'ur rashidin kamar yadda ake magana, guda huɗu.
Guda huɗu.
Sai yake cewa sai kuma Mu'awiya, sai Yazidu. Wannan waɗanda manzon Allah ya yi bushara cewa addini ba zai tabbata ba, ba zai tsayu ba sai waɗannan khalifofin sun zo.
Wanda manzon Allah ya ce da su ne addini. Na'am.
Sai shi ne yake cewa fa manzon Allah ya bushara da Yazidu.
Masha Allah.
Yake cewa daga ciki akwai Abubakar, akwai Umar, akwai Uthman, akwai Ali. Kaga huɗu.
Hudu.
Sannan akwai Muawiya, kaga biyar. Kaga akwai Yazidu, kaga shida.
Yazidu.
Ya ce da khalifofin Banu da 'ya'yan Marwan, da Marwan da 'ya'yan shi guda huɗu.
Da 'ya'yan shi. To.
Sannan sai Umar bin Abdulaziz.
Masha Allah.
Su ne su ne khalifofi.
Waɗannan su ne kalifofin da manzon Allah.
Wannan hadisin da ke sayin hadisi da ke cikin Muslim, wannan manzon Allah ya ce addini ba zai tabbata ba har sai waɗannan khalifofi guda 12 sun zo. Shine ya ce cikin su ne waɗannan, su ne wannan guda 12.
Masha Allah.
Yazidu yana cikin khalifofin da manzon Allah ya ce addini ba zai tabbata ba sai sun zo.
Don ya sako Yazidu ciki.
Yazidu, in ji Ibn Taymiyya, ba ni na ce ba, in ji Ibn Taymiyya.
Masha Allah. Yanzu wannan a wani shafi ne, malam?
A shafi na 320 a cikin juzu'i na 4.
Shi juz'i na 4 ɗin. To na da kyau.
A cikin juzu'i na 4. Wannan kenan. Malam Anas, idan in takaita kan wannan magana ta Ibn Taymiyya. Na farko Ibn Taymiyya ya yi magana na farko tabbata imanin Yazidu da musuluncin shi da jihadin shi da sallar shi da azumin shi duk sun tabbata. Abinda Ibn Taymiyya magana. Na biyu kuma ya ce yana daga cikin khalifofi guda 12 wanda manzon Allah ya bushara da su za su zo, kuma da su ne addini zai tabbata.
12 za su zo. Kuma da su ne addini zai tabbata.
Waɗannan mutanen Yazidu na cikinsu. Sannan ya ce yana cikin waɗanda aka yi bushara da su kuma a Attaura. A Attaura, wato idan muka ce an yi bushara Attaura ta zo da sunaye a imma alaihi salatu wassalam, sai su ce mu shirka, sai su ce mu kaza. Amma ga Ibn Taymiyya ya kawo cewa Yazidu yana cikin waɗanda manzon Allah wanda Attaura ta zo da su. Na huɗu ya ce bai a shi, afwan, ina jin namanta
Yawa, a wani shafi ne shi ya faɗi wannan?
wannan ya yi magana a cikin wannan shafi na 304, 325.
To.
Akwai inda ya magana wannan bai'a ɗin. Afwan.
Juz'i na 4.
A cikin juz'i na 4 ya yi magana wato bai'ar da aka yi wa shi Yazidu bai'a ce shar'iyya, kuma wanda dai dole duk wanda ya fita daga wannan ya saba ma wannan mubaya din, to dole zai fuskanci hukuncin kisa. Wato Husaini ya fita daga imamin zamanin shi
Shine Yazid, shine Imam na zamanin Imam Husaini.
na zamanin Imam Husaini alaihi salam.
Masha Allah.
Wannan kenan. Saboda lokaci na janmu, muna son mu tafi magana ta gaba. Sannan ya ce kuma daga ciki ya ce na biyar, ya ce ba a kashe lokacin da aka kashe Imam Husaini bai yadda ba, bai yadda da kisan Imam Husaini ba. An kashe Shi Yazidu.
Shi Yazidu. Da aka ce an kashe Husaini, bai yadda ba.
An kashe Imam Husaini ba tare da ya yadda ba, shi bai yadda ba an kashe Imam Husaini.
Masha Allah. Kamar yadda muke gani yanzu a wannan zamanin, wani ko wata ƙasa za ta yi umarni a yi wani abu, sai kuma ta fito ta ringa zagin abu kuma a siyasance.
Kamar yadda muke gani. Yawa, ai wani abu sai ta dawo yawa, sai ta dawo sai ta ce haka. Ka gani? Ya ce bai ai da aka kashe shi kai ya kamata dai mu karanta wannan, mu ƙara karanta ta.
Eh, a karanto shi.
Wato da yake magana yake cewa fa inna Yazida buyi'a ba'da mauti abihi Muawiya wa sara mutawaliyan Ala ahli Sham wa Misra wal Iraq wa Khurasan wa ghayr zaka min al bilad al muslimi. An yi bai'a, wato abin da yasa yake kawo wannan, inda muka lokacin in Allah ya ba mu ara mu rayuwa, za mu tsaya bisa manhajin sunna mufassal mai magana kan wannan mutumin da yake kawo. Zaka ji a wani lokaci yana magana bai'a, mutane sun taru, bai'ar da mutane suka taru bai'a ce shari'iyya. Saboda haka duk wanda ya hita, wato na farko yana nuna amirul mu'minin, yana magana kan Ali, saboda mutane sun taru sun zaɓi Muawiya, sun koyar amirul mu'minin baya.
Baya, eh.
Sannan mutane sun goyi bayan bai'ar da aka yi ma Uthman, amma ba su goyi bayan ta Ali ba. To duk irin waɗannan abubuwan, to yana ta sanya nuna maka cewa bai'ar da aka yi ma Yazidu bayan mutuwar baban shi, ya zama shugaba a Sham da Iraki da Misra da Khurasan, yankin Iran na yanzu kenan, da wasu ƙasashen musulmi, ya ce bai'a ce shari'iyya.
Saboda haka ba zai yi ba mutum ya fita daga cikin.
Saboda haka duk wanda ya fita daga wannan mubaya'a din, ya fita daga wannan mubaya'a din, to jinin shi ya halasta, kamar yadda duk za su iya yi su yi kowa, su kashe kowa. Malam Anas, wannan daga cikin abubuwan da wannan bawan Allah ya faɗi, Ibn Taymiyya kenan. Na shida shine ya ce ba a kama zuri'a gidan manzon Allah ba, kuma Yazidu bai umarni da a kama su ba. Bilhassali ma ya yi musu gata, da aka kawo su sai ya ba su muhalli a gidan gwamnati. Na biyar, na bakwai shine wanda yake magana cewa bai halasta a la'anci Yazidu ba.
Wannan a karanto mana shi, malam.
Bai halasta a zagi ba A la'anci, saboda ka san shi kan shi Malam Anas, wannan mutanenmu na kamar yadda su mafi yawa Wahabiya suka tafi na nuna cewa wato mutane suna kasa fahimtar bambancin wato la'anta Da zagi.
A la'anci. da kuma zagi.
Kamar yadda muka sha magana cewa na akwai abin da ake ce ma sab, akwai kuma akwai abin da ake ce ma mi Ake ce ma la'an.
Allah.
To mutanenmu sai suka ɗauka cewa shi sab da la'an ɗin nan dukansu abu ƙwara ɗaya ne. Dukansu abu ƙwara ɗaya ne. Wannan kamar yadda ɗan na'am, kamar shafin ya ɗan kwanta mani, shi na wannan, afwan.
Ba matsala.
Yawa. Nan a cikin wannan shafi na 557, Malam Anas, a dai cikin wannan Minhaji Sunna din, mujalladi na huɗu, Akwai inda yake cewa walladhina qalahu ghairu wahid.
huɗu, to.
Kaga wani tadlisi ko murguda magana.
Magana.
Gairu wahid wa kawai dai wani ya nakalto, wani ne ya nakalto, ba a san kowa ne ba.
Ba Mutum ɗaya na kalto ba, mutane da yawa.
Kawai an nakalto dai suwa Oho.
Suwa ne Babu.
Anna Yazida lam ya'mur bi qatl al-Husayn wala kana lahu gharadun fi dhalika, bal kana yakhtaru an yukarrimahu wa yu'azzimahu kama amarahu bi dhalika Muawiya, kama amarahu Muawiya bi dhalika. Wato Malam Anas ya ce wani abu da aka nakalto daga wani mutum, wasu mutane Fiye da ɗaya, wasu mutane ne fiye da ɗaya, ba a san ko su wane ne ba, aka rawaito cewa ni Yazidu bai yi umarni da a kashe Husaini ba.
fiye da ɗaya.
Kai ba ma umarni ba, shi bai da garadi na ya kashe Husaini kwata-kwata, ba niyya.
Bai da nufin ya kashe shi.
Ba wata niyya ko nufi na kashe Husaini. Sai ce kai ba ma wannan ba, bal kana yakhtaru an yukrimahu wa yu'azzimahu. Kai shi ya zaɓi ne ya girmama Imam Husaini.
Masha Allah.
Falamma qadama al-Husaini wa alama anna ahlal Iraq, shi Imam Husaini kenan, lokacin da Imam Husaini ya zo a filin Karbala ya fahimci mutanen Iraki yakhzalunahu wa yusallimunahu, talaba an yarja ila Yazid.
Masha Allah.
Lokacin da ya fahimci mutanen nan sun watsar da shi, kuma yanzu ba su tare da shi, sun mashi tawaye, shi Imam Husaini sai ya zaɓi ya tafi zuwa wurin Yazidu, ko dai su bar shi ya tafi wurin Yazidu, ko kuma au ya yarje ila watnihi.
Shi Imam Husaini. Ya koma Madina kenan.
Ko ya koma Madina, ko ya koma Madina. Imam Husaini shi ya zaɓi ya tafi wurin Yazidu, in ji Ibn Taymiyya, kamar yadda ya ce wasu sun rawaito waɗanda sun fi mutum ɗaya.
Wasu mutane wanda fiye da ɗaya sun ruwaito wannan magana, ba in ta ya samo ta, amma gashi ya kawo cikin littafin shi.
Kitabun rasi, in ji Hausawa.
Kitabun ra'asi. Imam Husaini, abin da Ibn Taymiya ke cewa, wai shi ya zaɓi ya tafi wurin Yazidu, ya zaɓi sojojin Ibn Ziyad su bashi ya tafi wurin Yazidu, ko kuma su bashi ya koma Madina. Sai suka hana shi, shine sai suka kashe shi.
To Allah kyauta.
Amin.
To gafata malam, zan so yanzu kuma mu ji menene ra'ayin su malamai, musamman malaman Ahlus sunna, dangane da shi Yazidu. Kuma har kullum muna faɗa a cikin gidan TV ɗin, muna cewa Ahlus sunna, to mutane su ringa bambancewa tsakanin wahabiyanci da kuma sunna.
Wato a bambance tsakanin izala, kamar yadda mutum shahara wuraren mu, salafanci, izalanci Dukkan su majmu'a ce ta wahabiyawa.
Saboda sau da yawa wani lokaci, salafanci da izalanci da Daesh da waye, waɗannan abubuwan. Yawa, nan kuma Ahlus sunna, malaman sunna haƙiƙa, wanda kuma su ma suna ɗaya daga cikin masu san zuriyar gidan ma'aiki, ba in mun ce Ahlus sunna, yawa, a ringa bambancewa, saboda na fahimci da yawa,
Su bambance wato su wane ne Ahlus sunna. Sannan su yawa, saboda Ibn Taymiya, kamar yadda malamai sunna suka tafi suka ce shi ba ahli sunna ba ne. Suka tabbatar da cewa Ibn Taymiya ba ahli sunna ba ne. To Malam Anas, kamar yadda kai magana, wannan za mu iya diba wannan tafsirin Alqur'ani ne, tafsirin Ruhul Ma'ani na Allama Alusi.
Tafsirin Qur'ani.
Tafsirin Alqur'ani.
Ruhul Ma'ani, to.
Wannan a cikin mujalladi na 26, Malam Anas, tafsirin Ruhul Ma'ani fi tafsirin Alqur'ani al-Azim wa Sabal Mathani na Allamatul Muhaqqiq. Ka gane, ya ce marja'i ahlil Iraq wa mufti Baghdad al-Allama Abul Fadl Shahabuddin As-Said Mahmud Alusi al-Baghdadi.
Afuwan, kawai inda aka buga littafin da kuma ɗaba bugu nawa ne?
Na'am. Wannan Darul Ihya Turath al-Arabi. A nan ne aka buga wannan, na aka buga shi. Gashi ila nan ma ɗin za su iya ɗiba daga cikin shi.
Ƙwarai.
Idan abin nan to yayi haske da yawa, Ba za su iya ganewa ba.
Da yawa, na'am.
To amma dai gashi Daru Ihya Turasul Arabi lil taba'atu wan nashr wat tawdhi, wanda aka buga, yace jami'u huquq mahfuza lin nashr at-taba'atul ula. At-taba'atul ula wanda aka buga shi a shekarar 1421, wanda ya daidai da shekara ta 2000 miladi.
Miladiya.
A cikin wannan tafsiri, wannan bawan Allah a cikin Suratul Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Al'allama Alusi a cikin Suratul Ma'ani, Suratul Muhammad, a shafi na 300, Mala Anas, 330, 316, ga abin da yake cewa akan Yazidu.
Muhammad wa alihi. Suratu Muhammad.
316, Mala Anas. Sai ya ce wa qad jazama bi kufrihi, bi kufrihi, wa qad jazama bi kufrihi wa saraha bi la'anatihi jama'atu min al-ulama'i, minhum al-hafiz Nasir Sunna Ibn al-Jawzi, wa sabaqahu al-Qadi Abu Ya'la, wa qala al-allamatu Taftazani la natawaqqafa fi sha'nihi bal fi imanihi, la'anatullahi alayhi, la'anatullahi ta'ala alayhi wa ala ansarihi wa a'wanihi, Malam Anas.
Na'am.
Yace wato ya hala ko kafircin shi ba, kaga nan wa qad jazama bi kufrihi wa saraha bi la'anihi, wasu malamai sun halasta, sun jawwaza cewa abin nan kafiri ne.
Shi Yazidu.
Shi Yazidu, kuma sun bayyana ƙarar zahiri, wa sarraha bi la'ani, sun tabbatar da cewa la'ananne ne, suna kuma la'antar Yazidu. Ya ce daga cikinsu akwai mi Alhafiz An-Nasiru Sunna Ibn al-Jauzi, akwai Ibn Jauzi, kuma da wanda ya gabaci Ibn Jauzi, Alqadi Abu Ya'la. Wa qala al-Allamatu Taftazani, shi kuma Allama Taftazani nan kuma yake cewa la natawaqqafu fi sha'anihi bal fi imanihi. Wato ba ma an yadda, ai ba ma an yadda wai da imanin Yazidu ba fa.
Kwarai da gaske.
Sai kuma mi sai yake cewa la'anatullahi ta'ala alaihi wa ala ansarihi wa awanihi. Kenan idan ka ga mun fito mu zara mun ce Allah ya la'anci da Yazidu, wurin malaman ahli sunna ma koya.
Kwarai kuwa, tun daga
Ga Allama Taftazani ko ga Qadi Abu Ya'la, ga Nasiru Sunna al-Ibn Jauzi, gashi kuma cikin littafin mi Ruhul Ma'ani na Allama Alusi. Mala Anas, wannan kenan. Sai yake cewa wa ana aqulu, shiwa marubucin littafi Allama Alusi yake cewa allazi yaghlabu ala dhanni, inji Allama Alusi, anna al-khabitha lam yakun musaddiqan bi risalatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Khabis ya kira shi, ya ce khabis bai yi imani da saƙon ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan mutumin da Ibn Taymiyya ya ce idan har imanin Ali bin Abi Talib ya inganta, to dole imanin Yazid ya inganta.
Yanzu ita khabis ɗin wannan, kaman ya za mu ɗauke ta kenan? Kaman najasa najasa haka ko Abu dai ƙazanta.
Najasa? Ba wai najasa Najasa ba, ƙazami. Malam Anas, ba wai najasa ba abu ne wata najasa najasa, ƙazami, najasa, kamar Yazidu, kamar yadda ba ni na ce ba ko Allama Alusi ya ce, wa ana aqulu, in ji Allama Alusi a cikin Zuruhul Ma'ani, a cikin Suratu Muhammad, a shafi na 317, inda yake cewa wa ana aqulu allazi yaghlabu ala dhanni anna al-khabisa lam yakun musaddiqan bi risalatin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa anna majmu'a ma fa'ala ma ahli al-haram lahi ta'ala, akan abubuwan da ya aikata akan haramin Allah subhanahu wa ta'ala, wa harami ahli nabihi alaihi salatu wassalam.
wannan najasa ɗin. shi Allama Ahli nabi.
Ahli nabihi alaihi salatu wassalam, wa itrati tayyibin at-tahirin fil hayati wa ba'da mamati, wa ma sadara minhu min al-makhazi laysa bi adaf dalalata ala adami tasdiqi min al-ilqa'i waraqatin min al-mushaf sharif fi qadar. Ka ji ta'arifin Allama Alusi, irin abin haramin Allah subhanahu wa ta'ala.
Haramin ma'aiki.
Da haramin ma'aiki ya kira su da haramin Allah.
Su iyalan Imam.
Su iyalan ma'aiki, haramin Allah subhanahu wa ta'ala da haramin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce ba ma wannan ba, daga cikin mugun abin da ya irin keta warƙoƙin Alƙur'ani ya zuba su a cikin
Subhanallah.
Cikin shara, cikin ƙazanta. Wannan Yazidin.
Kaga wanda bai yarda da Qur'ani ba kenan ma.
Wanda bai a cikin wannan Ruhul Ma'ani, a cikin Ruhul Ma'ani, Allama Alusi ya ci gaba da cewa bancin wancan nan ya dawo ya ce wa zahaba Shaykhul Islam As-Sirajul Balqini ila jawaz la'an al-asi al-mu'ayyan li hadis. Nan yana magana ne kan mi, tunda Ibn Taymiya ya ce haramun ne la'anin mu'ayyan, wane ne wane ne. Sai ni nan shi ne yake cewa wannan Shaykhul Islam Sirajul Bulqini, shi kuma ba Shaykhul Islam Ibn Taymiya ba.
Taymiya ba.
Yawa, yace ya jawwaza yin la'ani, a la'anci mai sabo, saboda hadisi as-sahihani, li hadisi as-sahihaini, idza da rajulun imra'ati ila firashi fa abat, wannan har zuwa ƙarshen wannan ruwaya din.
Imra'atahu, na'am.
Imra'atahu, wannan abin nan ɗin, wannan ruwaya din. Sai kuma ya ci gaba da cewa mi, Malam Anas, kaga dai yanzu muna ta Allama Alusi yana ƙara warware mana mi magana wannan mutumin da ya ce bai halasta a yi kaza, bai halasta a yi kaza ba. Sai yake cewa mi, wa ana azhabu ila jawazi la'ani mithlihi ala ta'yini, in ji wa? In ji Allama Alusi. Nan kuma a cikin shafi na 318 ya ce wa ana azhabu ila jawazi la'ani mithlihi ala ta'yin walau lam yatasawwar an yakuna misli min al-fasiqin. Shi Allama Alusi ya tafi ya jawwaza, ya halasta a la'anci Yazidu a ɓoye ko a bayyane.
A ayyana shi a ce
A ayyana, za a kira, ba za a ce Allah ya la'anci wanda suka kashe Imam Hussein ba. A'a, ka kira sunan Yazidu ka ce Allah ya la'anci Yazidu. Allama Alusi ya ce wa yulhaqu bihi, shi Allama Alusi ɗin ne ya ce bancin Yazidu da kuma Ibn Ziyad wa Ibn Sa'ad wa jama'atun fala'anatullahi azza wa jalla alaihim ajma'in wa ala ansarihim wa a'wanihim wa shi'atihim wa man mala ilaihim ila yawmiddin ma dumi'at ainu ali ainu ainu ala Aba Abdullahi al-Husayn.
Banda Yazidu kawai, la'anta bata taƙaita ga Yazidu ba, da Ibn Ziyad da Umar bin Sa'ad da duk ma wanda ya karkata. Ba mu sani ba Ibn Taymiyya ya karkata zuwa ga Yazidu ko bai karkata. Yace wa man mala, wa man mala ilaihim, da duk wanda ya karkata zuwa gare su har zuwa ranar alkiyama.
Ma dami'at ainun.
Har zuwa ranar alkiyama. Amma waɗannan mutanen suke hitowa suna cewa ana zagin sahabbai. Ga zagin sahabbai, in zagin sahabbai ne, ga yana cike da littafan su. Yake cewa mi Malam Anas, yake cewa sannan sai ya ci gaba da cewa wa ala hadha alqawl la natawaqqafu fi la'an Yazid li kathrati awsaf al-khabithati wa irtikabihi al-kaba'ir fi jami'i ayyam at-taklifi wa yakfi fi ma fa'alahu ayyam isti'la'ihi bi ahli al-madinati wa Makkah. Faqad rawa Tabarani bi sanadin hasan: اللهم من ظلم أهل المدينة وأخافهم فأخفهم وعليه اللعنة الله والملائكة والناس أجمعين والملائكة والناس أجمعين لا يقبل منه الصرف ولا الظلم أهل العدل. Allama Alusi mi a cikin wannan shafi na 16 kuma yake magana mi, ya ce ba za a wa hadal qawl ba za a tsaya ba kai akan takaitawa ma kan la'anta Yazidu, saboda mi? Saboda mafi yawan aikin shi na ƙazanta, na najasa, da kuma irtikabihil kaba'ir, da aikata zunubai mafi girma a cikin gaba ɗayan rayuwar shi. Wato ta takalifi tun da daga radda ya balaga har zuwa ƙarshen rayuwar shi zunubi yake aikatawa. Sannan sai ya la'ance shi la'anta mai girma. Malam Anas, sai kuma ya ci gaba da cewa mi Al'allama Alusi sai ya ce a cikin shafi na 315 ya ce wa qadis tadalla biha aidan ala jawazin la'an Yazid alaihi min Allah la'a ta'ala ma yastahiqu. Sai ya ce naqalal Barzanji fil Isha'a, a cikin littafin Isha'a. Wato wannan an kafa dalili ne da cewa ya halasta a zagi, a la'anci Yazidu
Yazidu, na'am.
Akan abin da ya aikata. Sai yake cewa Barzanji an kawo a cikin Isha'a wal Haitami. Ka san muna da Haitami, muna da Haitami.
Haitami.
To wannan Haitami fi Sawa'iq ya ce annal Imam Ahmad lamma sa'alahu waladahu Waladuhu Abdullahi an la'an Yazid, qala: kaifa la yal'anu man la'anahu Allah ta'ala fi kitabihi?
Waladuhu.
Lokacin da dan Ahmad, Imam Ahmad bin Hanbal ya tambayi Mahaifin shi Ahmad bin Hanbal din kenan, Abdullahi dan Ahmad bin Hanbal ya tambayi mahaifin shi kan la'antar Yazidu, sai ya ce mai: yaya za a ƙi la'antar wanda Allah ta'ala ya la'anta a cikin Alƙur'ani?
mahaifin shi.
Faƙala Abdullah: qad qara'atu kitaballah azza wa jalla falam ajid fihi la'ana Yazid. Faqala al-imam: inna Allah ta'ala yaqul. Sai dan nan shi yake cewa ni ko na karanta Alƙur'ani, amma a cikin Alƙur'ani ban samu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya la'anci Yazid ba. Sai yake cewa mi? Allah ta'ala yana cewa: fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ard wa tuqatta'u arhamakum.
Ulaika alladhina la'ana.
Ulaika alladhina la'anahumullah, ulaika alladhina la'anahumullah. A suratul Muhammad ita ma ko?
Suratul Muhammad.
Aya ta 22. Sai ce wa ayyu fasadin wa qati'atin ashaddu mimma fa'alahu Yazid.
Na'am.
Wani irin fasadi, wani irin mummunan aiki ya wuce wannan, wanda irin wannan aikin da Yazid ya aikata? Akwai aikin da ya fi wannan muni? Babu irin shi.
Lalle.
Babu aiki mafi muni da aka aikata irin wannan.
Na'am.
Kaga wannan kenan, Ahmad bin Hanbal shi ma ya halasta, ya jawwaza la'anta Yazidu. Yake cewa wala yukhalifu ahadun fi jawaz al-la'n bi hadhihi al-alfaz wa nahwiha siwa Ibn al-Arabi. Wancan faqihi din Ibn al-Arabi wanda ya ce an kashe Husaini da takobin mahaifin shi, shi kadai ne bai yadda mi yayi mukhalafa da la'anta Yazidu a bayyane. Wa mawafiqihi fa innahu ala dhahri ma naqala anhum la yajawazuna la'an man radiya bi qatl al-Husayn. Wato ba su yadda da la'antar waɗanda suka yadda Da cewa su suka kashe, ba su yadda a la'anci mutanen da suka yadda, tunda ai ana cewa, tunda ai can an magana cewa da wanda ya karkata ma zuwa ga su waɗanda suka yi kisan. To nan yana cewa shi bai halasta wannan ba. Ya ce wa zalika li amri huwa dalalul ba'id
La'amri.
Alladhi yakadu yazidu ala dalalin yazid. Cewa wannan a wurin shi menene? Al'amari ne wanda yake wato kamar yana yi ma Ibn al-Arabi iskali kan nan wurin. Bai yadda da wannan ba.
Akan na.
Abin da ya tafi kan shi mi dole a la'anci wancan mujrimi.
Ah, to da kyau.
Sai yake magana mi Ai za mu ida ne, Mal Anas.
Na. To, mu ƙarasa.
Sai nan yake magana mi ya ce a cikin shafi, a cikin dai wannan Suratul Muhammad din kuma, aya ta a ƙarƙashin tafsirin aya ta 30, inda a cikin shafi na 323 yake cewa wa zakaru min alamatin nifaq bughd Ali karramallahu ta'ala wajhahu, faqad akhraja Ibn Murdawayhi an Ibn Mas'ud qala ma kunna nu'arrifu al-munafiqina ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ila bughdihim illa bi bughdihim Ali bin Abi Talib.
Na.
Wa akhraja huwa wa Ibn Asakir an Abi Sa'id al-Khudri ma yu'ayyidahu wa indi an abghadahu radiyallahu ta'ala anhu man aqwa ala min aqwa alamatin nifaq, fa in amanta bidhalik, inji Ibn al-Arabi. Wato idan ka yarda da cewa mafi munin alamar munafici, wannan hadisin da aka kawo daga cewa Mafi gane munafiki a lokacin manzon Allah shine ana kin Imam Ali.
Cewa ƙin Imam Ali.
Kuma har zuwa yanzu in ka ga munafiki yana kin Amirul Mu'minin. Sai in Allama Alusi yake cewa mi fa in amanta bi zalika, idan ka yi imani da haka, fa ya laita shi'iri ma za na qulu fi Yazid at-Tarid, akana yuhibbu Aliyan karramallahu ta'ala wajhahu am kana yubghiduhu, wala adhunnu dhalika fi miryatin min annahu alayhi la'anatu kana yubghiduhu radiyallahu ta'ala anhu ashaddu bughd, wa kadha yubghidu waladayhi al-Hasan wal Husayn ala jaddihima wa abawayhima alayhim salati wassalam.
Na'am. Na'am.
Nan ya tabbatar da Yazidu ya nuna mu cewa mafi kyama, mafi hanya mafi sauƙi, kamar yadda sahabbai suka kawo lokacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na gane munafiki, gaba da Amirul Mu'minin.
Na'am.
To banda gaba da Amirul Mu'minin kuma sai Allama Alusi sai ce idan ka yadda da wannan ruwaya din ta cewa mafi muni, sai ya ce to ya za ka yi da Yazidu kuma?
Shin yana son Imam Ali?
Shi da yake gaba da Alin, sannan yake gaba mafi tsananin gaba ga 'ya'yan Ali ɗin, Hassan da Hussein alaihi salatu wassalam. Alanas wannan masu ne malaman ahli sunna.
Ƙwarai kuwa.
Waɗannan su ne malaman ahli sunna.
Wanda suke son iyalan gidan
Wanda suke son iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi. Alama Alusi ba shi'a ba ne, sunna ne. In ma bilhassali in kana karanta littafin shi, kana karanta, zaka ji bai rahama ga shi'a.
Ƙwarai kuwa.
Amma shi ne yake wannan magana.
To da kyau malam, za mu dan je mu dawo kaɗan sai mu abin nan insha Allah.
Insha Allah.
Allah saka da alheri. To masu kallon mu, insha Allah za mu dan je mu huta kaɗan mu dawo, kuma insha Allah mun dawo za mu buɗe muku layin waya domin kira ku faɗi ra'ayinku insha Allah.
Nai kuka ne juyayi da kashe kai Imam Husaini.
Nai kuka